Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan bidiyo yau, idan ku zai gane muku wani babban al'ajabi na Ubangiji. Yaro ƙarami matashi wanda ya haddace kalmomi na Larabci sama da guda 50,000. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu bibiyan mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ne mana barka da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya. Lallai yau muna tare da babban al'amari, wata babbar baiwa ta Ubangiji da ya yi ga ɗaya daga cikin bayinsa, yaro ƙanƙani matashi ya samu kiyaye sunaye na Larabci sama da guda 50,000, wanda wannan tasha Guzurin Alkiyama TV ta yi sha'awar ta ɗan tattauna da shi domin ta gani kuma ta nuna ma al'umma irin wannan baiwa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha, Allahu dhul fadlil azim. Allah ya mana muwafaka. To da farko, da fatan za a ƙara gyara zama a kalli bidiyo da kyau da kyau, kuma fata ya zama izina ga masu tasowa, ga iyaye da 'ya'yayensu baki ɗaya. Shi kuma wannan yaro, Allah ya riko da hannu. Masmuk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ناظري هذا الفيديو، أرجو لكم كل خير وأرجو اشتراككم بقناتنا Guzurin Alƙiyama TV.
Masha Allah, masha Allah. To da fatan an ji abin da yake faɗi shi wannan yaro, Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Masmuk.
اسمي محمود نور الدين.
Masha Allah, ismuka Mahmud Nuruddin.
نعم.
Masha Allah. Bi ayi madrasatin tadrus?
أدرس وأتعلم في مدرسة أصحاب الكهف والرقيم، شارع بشر إدريس، Unguwar Wanzamai, Funtuwa.
Masha Allah. To malam, jamilun jiddan. Wannan hira ba za ta yi tsawo ba ta Larabci, saboda kada ya zama na ana ta yi ba a gane me kake faɗi. Za mu ci gaba da tattaunawa da kai da harshen mu na Hausa, wanda shi muka tashi cikinsa, shi muka tsinci kanmu a cikinsa, shi muka iya, shi muka goge da shi gwargwadon iko. To masu dai kallon mu, kada a manta da yin subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, domin dukkan wani sabon abu da muka dora ya sadu da ku kai tsaye, insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan tasha Guzurin Alkiyama TV za ta jefo tambayoyi masu ɗan dama, kuma masu ɗan tsauri-tsauri zuwa ga wannan matashi wanda alhamdulillahi yana da haddar kalma ta Larabci, kalimat, word words, sama da guda 50,000. Tabarakallah, masha Allah. Mallam Mahmud Nuruddin, ga tambayar mu ta farko gare ka. Shin ya sunan gida ne da Larabci? Gida, ya sunan shi da Larabci?
Sunan gida da Larabci shine albaitu, ko kuma a ce baitun.
Baitun. To me bambancin baitun? Ya aka yi nan ya rufa a biyu, nan kuma na farko babu rufa a biyu sai dai ɗaya? Nan ka ce albaitu, nan baitun.
Abin da ya sa na farko na ce albaitu, na yi rufa a ɗaya, saboda akwai ma'arifa, na ce al.
Masha Allah. Kenan duk sunan da ya ma'arifa baya ɗaukar damma biyu, rufa biyu.
Duk sunan da ya alif da lam ba a sa mai damma biyu ƙarshe.
Masha Allah. Sunan gida albait. To Mallam Mahmud, shin kana da wasu kalmomi da ka sani wanda suke da ma'anar albaitu kwabo da kwabo, duk ma'anarsu ɗaya, ko dai kalma albaitu ita kaɗai ce gida?
A'a, akwai kalmomin da suke shi kalmomin da fassarorinsu za su zo ɗaya da albaitu, ma'anarsu ɗaya kuma. Akwai su da yawa.
Akwai su da yawa.
Yanzu kamar guda nawa kuke biɗa?
To yanzu za ka iya ba mu wasu banda albaitu?
Na'am, akwai su da yawa.
Da yawa?
Eh.
To kada in ce ina son 100 kuma in ji shiru.
Eh, to bari a kawo 100n.
A'a, saboda lokaci 100 sun yawa, muna son kamar guda 10 ko sama da 10. Na'am.
Akwai bunyan, akwai bina, akwai binaya, akwai dar, akwai sakan, akwai sarh, akwai imara, akwai mabnan, akwai mathwan, akwai maskan, akwai maghnan, akwai maƙar, akwai maƙam, akwai maƙuban, akwai manzil, akwai mustaqar.
Masha Allah. Barakallahu fika ya Mahmud. Yanzu wa'annan sunayen kwabo da kwabo suna da ma'anar albait.
Duk ma'anarsu ɗaya da albait.
Duk wanda na ce wa Balarabe ko mai jin Larabci, ko ba albaitu na ce ba, inda na faɗi ɗaya daga ciki ya san gida nake nufi. Lallai mun ƙara ma jakanmu nauyi ta Larabci, ta koyon Larabci. Allah saka da alkhairi, Allah ƙara haske. Mallam Mahmud, ya sunan kuɗi da Larabci?
To, su kuɗi sunansu an-nuqud ko kuma a ce nuqudun.
Yawa, kamar yadda ka ce nuqudun, ka ce annuqudu, irin dai karatun ɗazu ne. Wannan yayi rufa ɗaya ne saboda ma'arifa, nan kuma yayi rufa biyu saboda babu ma'arifa. Masha Allah. Alhamdulillah. To Mallam Mahmud, kana da wasu sunaye masu ma'anar nuqud banda kalmar nuqud?
Na'am, akwai su da dama, kamar guda nawa ake so su ma?
To, ɗazu na ce ina so da dama, ka ce ko sun kai 100 za ka bada. To yau yanzu zan ɗan nema da ɗan yawa fa. To amma dai ba zan nema ba, zan faɗi adadi da kaina ba. Duk abin da Allah ya ce yadda masu kallo, alhamdulillah. Na'am.
To, akwai fulusun, akwai tharwa, akwai darahim, akwai riyash, akwai sa'a, akwai umla, akwai ghinan, akwai falwat, akwai kifar, akwai maisara, akwai yasar, akwai ɗaul.
Barakallahu fik. Ai mun wadata. Yanzu nan kowane suna daidai yake da annuqud ko nuqudun.
Ma'anar ɗaya da annuqud.
Hai, Larabci yana da yalwa sosai sosai. To, masha Allah, masha Allah.
Eh, ya ma wuce haka gaskiya.
Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Mallam Mahmud Nuruddin, ga tambayar mu ta gaba: ya sunan mai kyau da Larabci? Abu mai kyau, in ina so in ce mai kyau da kalmar Larabci, yaren Larabawa, ya zan ce?
To, mai kyau shine za a ce jamil.
Na'am.
Jamil kenan.
Jamil. In na ce jamil, mai kyau kenan. Jamil. Masha Allah, masha Allah. Jamil. To ka bani karatu. Jamil mai kyau kenan. To alhamdulillah, alhamdulillah. To akwai wasu kalmomin masu ma'anar jamil, ko dai shi kaɗai ne ake da shi a yaren Larabci, jamil mai kyau?
A'a, akwai su ma akwai su da yawa.
Na'am.
Ya kun faɗi kamar ko guda nawa kuke so.
To yanzu dai tunda dai abin ga yanan mashasha kamar ruwan sama ne, ba za mu dinga faɗin adadi ba, iya abin da Allah ya ciyar da mu. In biyar kaga ya dace a bamu, a bamu. In 10 ne, in 10 ne, in 20 ne, sai a bamu. To muna so mu ji kalmomi masu ma'anar jamil, ma'ana abu mai kyau. Banda kalmar jamil, akwai wasu kalmomin wanda suke da ma'anar jamil? Muna so mu ji gwargwadon abin da Allah ya ciyar da mu. Na'am.
To, shi banda jamilun akwai akhaz.
Akhaz.
Akwai jazzab.
Jazzab.
Akwai khallab.
Na'am.
Akwai sahir. Akwai fattan. Akwai fatin. Akwai lafit. Akwai mughar. Akwai mumti'.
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 Na'am, wannan baƙuwar kalma ce.
Akwai wasim.
Wasim.
Akwai asir.
Na'am. To asir na'am baki ne ko na alif?
A'a, ba a ba, asir na Alif kenan.
Na'am. Na alif.
Eh.
To masha Allah, masha Allah.
Akwai aghar.
Na'am.
Akwai aniq. Akwai bahij. Akwai bahij.
Bahij.
Akwai bahij.
Na'am.
Akwai
To ha'un ne ko ha'un?
Ha'un ne, na ha babba kenan.
Masha Allah.
Akwai bahiyu.
Na'am. Yanzu in nace bahiyu daidai yake da jamil. In nace haza jamilun, nace haza bahiyun, duk ma'anarsu ɗaya.
Duk ma'anarsu ɗaya.
Masha Allah.
Akwai ra'i.
Ra'i'.
Na'am.
Na'am.
Akwai sawi. Akwai sabih. Akwai To.
To ko a bar shi haka nan. In kuma kana so ka kai wata 'yar gaba ne, kana iya kaiwa.
Na'am.
Na'am. Dan mu dinga riƙewa. Na'am.
Akwai saniyu.
Na'am.
Muna da saniyu. Akwai saniyu.
Saniyu.
Akwai zarif.
Na'am.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, barakallahu fik. Kai, wannan haɗuwa tamu a wannan tasha Guzurin Alkiyama haɗuwa ce mai alkhairi, haɗuwa ce ta ciyar da al'umma gaba insha Allah, kuma ta ƙarfafa 'yan uwa a cikin sha'anin yaren Larabci. Masha Allah. To muna iya ƙara tambaya ko wuri ya?
Ya ƙaro, ko za su kai kamar guda 100 ne haka.
100? To Mallam Muhammad Nuruddin, ya sunan budurwa da Larabci? Budurwa, girl da Turanci kenan ko?
Sunan budurwa da Larabci shine bikra, bikratun.
Na'am. Na'am, budurwa kenan.
Bikra.
To shi ma sunanta yana da faɗi banda bikira, akwai wasu sunayen ko iyakar abin da Larabci ya sani kenan?
Na'am, akwai su.
Na'am.
Su ma akwai su da ɗan yawa, ba laifi. Yanzu kamar guda nawa kuke so?
Na'am, a ba mu abin da Allah ya ciyar da mu, kada mu ce kaɗan kuma mi makan mu ƙoro. Na'am.
To, muna da Hasna'u.
Hasna'u.
Akwai Shaba.
Sha, na'am.
Akwai Fatah.
Fatat, na'am.
Akwai Sabiya.
Sabiya.
Akwai Ghada.
To da Allah kayan ka ci gaba da bayanin sunaye masu ma'anar bikira, budurwa, in ka ɗan yi haka ɗin nan ƙara zuwa suke yi, kana sacin ne ko koya abin yake?
Eh, da yake suna ɗan tsayawa ne idan ne haka. To sai Allah ya ƙaro su ƙara haɗuwa kawai a lokaci ɗaya.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Akwai Ghada.
Ghada, budurwa kenan.
Akwai Ghaniya. Masha Allah.
Nan ka tsaya. Barakallahu ta'ala fik wa kathara Allahu lana amsalak fi duniya. To Mallam Mahmud, kamar yadda ka ba mu sunayen budurwa rututu kamar ruwan dare, to sunayen mata fa, za a iya samun sunan mace da Larabci kuma a samu faɗaɗawarsu kamar yadda ka faɗaɗa mana sunayen abubuwan da muka nema a wurinka? Ya sunan mata da Larabci?
Ta sunanta Zauja.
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 Zauja mata kenan?
Matar aure kenan.
Na'am, zaujatun ko azzaujatu kamar yadda ka faɗa mana tun farko. To idan muna so mu san wasu sunayen na mata banda zauja, ko za mu iya samu daga wurinka ko kuwa dai mu je mu bi malamai?
A su ma za a iya samun sana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, za mu ɗan so da Allah ko da guda haka haka ne haka, ɗan abin da ba a rasa ba. Masha Allah.
To ga su kamar haka.
Na.
Muna da ba'ala.
Ba'ala.
Muna da ma'ashuqa.
Ma'shuqa.
Muna da halila.
Halila.
Muna da aqila. Muna da allatu. Muna da barra. Muna da qarina. Masha Allah. Ya Abin da ya samu kenan.
Abin da ya sami kenan? To masha Allahu, jama'a masu bibiya, masu kallon mu a wannan bidiyo, bidiyo na Larabci, bidiyo na baiwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba ta, ya jibge ta ga wannan yaro, shine kuka kalla. Kuma nan ne ƙarshen wannan tattaunawa, ko in ce wannan ruwan ilimi nan ya zo ƙarshe, sai dai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan mun ƙara kai ma wannan matashi ziyara, za kuma mu so mu ji. Yanzu nan gaba in muka nema, akwai wasu bakin abubuwa da za ka ba mu banda wa'innan?
Insha Allah akwai su. Akwai su.
Na'am.
Ko a samo littafi sai a ciko shi da tambayoyi. Sai a zo da su.
Littafi kan sunaye a ciko shi da tambayoyi, sunan abubuwa.
In Allah da za a same su.
Masha Allah, barakallahu fik wa fataha Allahu alaik. Masha Allah, masha Allah. To zuwa haɗuwa ta gaba yan uwa, da fatan wannan bidiyo ya gamsar, ya ƙayatar. Kuma kamar yadda kuka ji daga shi matashin yaro malami, ko mu ce matashin malami dan ya wuce yaro, muna fata insha Allah ta'ala za ku kasance da mu haɗuwa ta gaba domin jin sabuwar ainihin, me za mu ci, sabuwar fikira ko sabon ilimi wanda za a amfanar da mu da sauran al'umma. Barakallahu fik. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. A wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila halqatin ukhra insha Allah.